Akwai waɗanda ga fahimtar mu, bisa zahirin abin da ya bayyana, za a ce gaskiya kamar masu son zaman lafiya ne da haɗin kan al'umma. Kuma in ka duba zaune suke a Plateau, wataƙila ba sa samun rinjaye da goyon baya, ko zan ce kamar su Solomon Dalung.
Solomon Dalung, ai shi ya yi zama da magabata. Eh, tun yana yaro, kuma baban shi ya yi yawo sosai. So baban shi ya san Najeriya, so watakila abin da yake faɗa musu a gida abu ne na Najeriya. Shi yasa kaga Solomon Dalung da yawa a cikin 'yan uwansu ya fita daban. Kuma daɗin ai akwai manya a Plateau waɗanda ba su yarda da ƙabilanci ba. Ka gani akwai, kaga akwai wani attajiri ana ce mishi DB Zan. DB Zan ya gina makaranta musamman don marasa galihu.
A jihar Plateau?
Eh, a wani gari Ukur. Kuma wannan makaranta, musulmin da suka yi makaranta a wajen, wallahi ba a san yawansu ba, kuma kyauta. Saboda ya gina ne specifically don marasa galihu. Akwai su Dr. Alex Fom, likita ne, duk da ba daga baya ya shiga siyasa, amma irin riko da yama musulmi da furuci ba na kaskanci. Akwai irin su Patrick Dokotri, akwai irin su Ɗanladi Shemu, akwai irin su Jahota Jiwul, akwai irin su Emmanuel Daton. Za ka ga suna taro da musulmi 'yan uwansu na jihar Plateau, irin su Alhassan Shu'aibu, irin su Alhaji Yakubu Husaini, irin su Jibrin Zololo, irin su abin nan Sallau Bauchi, ire-irensu. Za ka ga manyan Plateau lokacin sun zauna suna tattaunawa akan matsalolin Plateau ba tare da maganan yare ko addini ba. To amma Plateau yanzu ta faɗa hannun sabi, 'yan sabi.
Su wayancan duk sun ƙare ne?
Ai ba sa nan yanzu. Ba sa nan yanzu. Ɗan sauransu shine wani Fidelis Tapgun wanda ya gwamnan jihar Plateau. To shi kuma muryarsa murya ce da ba za ta ma je da nisa ba. Don in yayi irin maganganu kamar na haɗin kai, sai su ce shi bawan Fulani ne yasa yake waɗannan maganganu. Sun fi son maganganu irin na tsohon gwamnan Jonah Jang, wanda zai ce a kunno fitina kawai. Mutum ya yi gwamna, ya yi gwamnan soja, ya yi gwamna a Gongola, ya yi gwamna a Benue. Don Allah, wani irin a buɗe ido ne mutum bai ba, tun da kai aikin soja har ka kai matakin gwamna? Amma wallahi wannan tsohon gwamnan, ko kwanan nan da aka yi wani hukunci na cewar a ba Hausawa
yancin zama ɗan ƙasa.
Yancin zama ɗan, shi ne ya fara fitowa ya ce wai bai yarda ba. Gwamna ya yi gwamna ba. Yanzu dan Allah, mutumin da ya gwamna, wai har yanzu wai yana kallon mutum da ƙabilanci. To irin wannan mutumin ya ma kai ya zama gwamna? Tun da tunanin shi na yaranta ne, kuma shi ba yaro ba, ya fi shekara 70. Amma wai irin wannan tunanin yake son ya bari ma 'yan baya rikici.
To amma yanzu misali, da yake ka san darasinmu yana zuwa ga masu kallo tsaro, na san yadda inda kuna kan da shiri. Yanzu su matasa akwai masu natsuwa, masu tunani irin namu na hankali da son zaman lafiya. Ku yanzu ba za ku yi wata sabuwar Jos ba? Ba za su, kana ganin su matasan ba za su iya wata sabuwar Jos ba?
Za su iya in su ka san abin da ake so. Da farko, ka yarda cewa Allah ya halitta ɗan adam ba da izininka ba. Yanzu ni lokacin da za a haifo ni, ai ba a nemi izininka.
Babu.
Ko? Da za a haifi waɗannan yaran, an nemi izinin mu?
Babu.
Ba a nema ba. Wataƙila malam, da an haife ka ne a Saudi Arabia, da an baka zaɓi, da ba nan kake ba. To amma Allah bai ba da zaɓi ba. Kai kawai ka tashi ne ka ganka a gidanku, a garinku, a jiharku. Baka da zaɓi. Ba wanda ya tambaye ka. Yanzu akwai da yawa waɗanda suke faɗi tashi, da za a ce ina kuke son a haifo ku, a ce kuma suna da sanin abin da ke faruwa a duniya, wani zai ce yana son a haife shi a gidan sarautar Ingila.
Ba wanda zai so ya zo a yadda yake ɗin nan. Don haka Allah ne bisa hikimarsa ya yi ƙabilu daban-daban, ya yi garuruwa daban-daban, ya yi jinsi daban-daban, ya halicce mu harsuna daban-daban, kuma ya ba kowa iko ya zaɓi addinin da yake so. Shi Allah ya san gaskiya, shi kuma ya halicci gaskiya, ya nuna gaskiya, amma ya baka dama kar a tilasta maka ka shiga addinin da shi ya ce na gaskiya ne. Ka gani ko? To wannan yardan in mutane suka gane, za su san cewar a matsayinka na ɗan adam kamana, ba ka da daman ka tilasta mani in zama wani abu daban. Addini ne ma ake canjawa. Yanzu kamar mutumin da aka haife shi Birom, za ka iya mai da shi Bafulatani? Ko kuma mutumin da aka haife shi Bafulatani ka ce dole ya zama Inyamuri?
Ba zai ba.
Zai yarda? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Don haka mutane su yarda cewa waɗannan ƙabilu da Allah ya halicce su, an yi mu ne kawai don mu fahimci juna, mu zauna mu ci arzikin duniya, mu bauta ma Allah. In Allah ya kai mu lahira, in muna da rabo mu shiga aljanna.